Ina so in yi Hausa a bayani na da zan yi yau, saboda na lura duk da dakta ya ce akwai masu jin Hausa sosai, zan ɗan dinga muku mixing ne, ina ɗan haɗa muku shi da Turanci, ina ɗan haɗa muku shi da Hausa, saboda akwai abubuwan da a Turancin sun ɗan fi duka. So yanzu zan canza muku harshe, Hausar ta ƙare.
Ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, mutumin da yake wa'azi da Turanci kullum, ka zo ka yi Hausa, ka yi ƙoƙari da dai ka yi ta kwafsawa a cikin Hausa. Allah ya gaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kun ga dai na san dakta magini ne, ɗaya kenan. Na san kuma injiniya ne, biyu kenan. Na san kuma public advocate ne, uku kenan. Na san kuma shi cewa manomi ne, huɗu kenan. Na san kuma ɗan kasuwa ne, biyar kenan. Sannan kuma ultimately gabaki ɗaya wanda shine number one, kuma wanda muka fi sanin shi da shi malami ne, shine number one. Duk sauran sun zo ne a baya. So wannan malintan shine one, sauran duka zeros ne. Kun ga kuna da nawa? Kuna da nawa? Kuna da 10,000. Amma an muka dawo da malintan ƙarshe, kuna da duka zero sai one. So gwanda da ya sa kuke da one ɗin, sannan sai kuke da zero. Ina so in yi Hausa a bayani na da zan yi yau, saboda na lura duk da dakta ya ce akwai masu jin Hausa sosai, zan ɗan dinga muku mixing ne, ina ɗan haɗa muku shi da Turanci, ina ɗan haɗa muku shi da Hausa, saboda akwai abubuwan da a Turancin sun ɗan fi duka wajen furici da kuma wajen fahimtansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, dakta, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi wannan gayyata da muka samu. Allah ya saka maka da alkhairi da duka waɗanda suka halatta da kwamiti ɗin masallaci da duka team da kake da'awa da shi da kuma mu ma namu gabaki ɗaya. So yanzu zan canza muku harshe, Hausar ta ƙare. To Turancin ma ya ƙi zuwa, dakta ka riƙe Turancin kaɗan saki kaɗan sai ya zo ɗan kaɗan. Littafi wanda ake karantawa a nan, Zadul Ma'ad. A Turance muna kiran shi Provisions of the Afterlife ko Provisions of the Hereafter, guziri da mutum ya yi rayuwarsa yau in ya bar duniya. Zadul Ma'ad ma'anansa kenan a Turanci, kuma ma'anarsa kenan a Hausa, Provisions of the Hereafter. Allah subhanahu wa ta'ala, duka Hausa zan yi yau gaskiya, Turancin ma ba ta zuwa, server ɗin ya ɗauke, kuma kun san yanzu an ce MTN za su yi launching 5G, so duk sun lalata server ɗin, ko ina ba server yanzu, muna kan 3G. Takaddan Zadul Ma'ad takadda ne wanda ya ɗauki abubuwa masu nauyi a ciki, kuma ba zan iya bayani akan takaddan gabaki ɗaya ba, amma ina so in ɗauki gabaki ɗaya topic ɗin general, in yi magana akan guziri da muke yi yau in mun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ya halicce ni, ya halicce ku, ya halicce iyayenmu, ya halicci kowa da kowa, ya gaya muna a cikin alkawari wanda ya yi a gare mu cewa wallahi sai ya jarabe mu. Ya gaya muna cewa wallahi sai ya jarabe mu. Kaman da me da me da me ya ce zai jarabe mu? Akwai aya a cikin Suratul Baqara. Wa zai iya kawo min ayan? Aya ta 155. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat. Abubuwa nawa? Abubuwa biyar. In ka duba abubuwan nan guda biyar, dukkan rayuwarmu suna revolving akan abubuwan nan ne guda biyar. Dukkan rayuwarmu gabaki ɗayanta, duk wani abu da za mu yi, activities da za mu yi, za ku ga cewa akwai implication na ɗaya daga cikin wayannan abubuwan guda biyar. Min al-khawfi shine na farko, tsoro. Wal ju'i shine na biyu, yunwa. Sai mai na uku? Wa naqsin min al-amwal, karyewan dukiya. Wal anfusi, Ko kuma rasa rai, wa thamarat, ko kuma rasa abinci. Yanzu ya yi bayani akan na gani kuma a news channel cewa an samu wani flood da ya zo ya yi ɓanna a shaguna misali. Kullum ina gaya wa dakta wani abu, na ce mai ni inda zan zama gwamnan Kano zan rushe 90% of Kano, saboda ni a tunanina development guideline din babu, gabaki ɗaya babu wanda zai yi making wani irin guziri ko preservation na yanda ruwa zai wuce misali. Amma yanzu da wannan abun ya faru, wani da ya ji an ce ai ruwa ya cinye shaguna ko ai yayi kaza, in kana da shago in baka san naka na ciki ba za ka ji tsoro ba? To wannan jarabawa ta ɗaya kenan a misalce. Sai aka ce na biyu kuma yunwa. Da na farko da na biyu yana da alaƙa, saboda yanzu misali in kasuwanka kenan, in anan kake rayuwanka, abin da kake saidawa ruwa ya tafi da shi, shagunan sun rushe ga baki ɗaya, ina za ka samu wani kuɗi ko wani abu da za ka iya ciyar da kanka ko ka ciyar da iyalanka? Misali waɗanda fa suke business halal kenan fa. Yanzu da abubuwa suka zo da Yahoo da waye da sauransu, mutane sun san hanyar neman haram da sauri. Kuma abin da zai baka mamaki, ita haram ba ta da albarka, amma masu cinta kuma wai daɗinta suke ji, saboda tana da sauƙin samu. Amma a cikin jarabawan Allah da ya yi rubuta a rayuwana, ya rubuta a rayuwanka, shine duk wani abu da zan nema, duk wani abu da kai zaka nema a matsayinka na musulmi, wani Allah zai kawo mai shi da sauƙi, wani Allah zai kawo mai shi da wahala. Allah ya ce a cikin mutane, idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi. Amma ku ji abin da Allah ya ce, idza mabtalahu, idan muka jarabe shi. Kuma sannan sai Allah ya ce akwai kuma wayanda idan muka jarabe su, faqadara alaihi rizqahu, muka riko ko muka kama arzikinsu ba mu saki ga baki ɗaya ba, sai su ce me? Ahanan. So wasu dukiyan za ta zo da sauƙi, wasu za ta zo da wahala, amma ko yaya dukiyan zai zo, Allah ya riga ya rubuta cewa tunda ya halicce ka to lallai zai baka. Ko ya zo da sauƙi, ko ya zo da wahala, ko ya zo tsaka-tsakiya, shi ba sauƙi shi ba wahala, an riga an rubuta za ka samu. Na uku sai Allah ya ce wa naqsin minal amwali, karewan dukiya. Bari dai dan sa turancin nan, loss of wealth. Ina dan jin daɗin turancin nan, dan jina dan goge turancin na goge Hausa, sai in haɗa sai in ji fasaran ta fita. Mutum ya samu dukiyarsa ya zamana cewa ta salwanta misali, ya yi losing wani abu daga dukiyarsa. Dukkanmu a nan babu wanda zai ce bai taɓa asaran dukiya ba. Jarabawa ne daga Allah, ya baka, ya jarabe ka, ka yi asaran shi, to yana so ya ga a'a, shin da ka yi asaran ina ka tafi? Ai in ma shakiran ne au in ma kafura, wanne ka yanke daga ciki? Ina ka yadda ka tsumbula daga ciki? To idan ka tafi in ma shakiran, to sai ya ce la in shakartum to la azidannakum. Kana zaune sai hanyoyi su fito wanda baka sani ba. Amma kuma shi fa in ma shakiran baya faruwa sai da takawa. Shi kuma guzirin nan da ake magana, Zadul Ma'ad nan da ake magana, idan baka da takawa guzirin ma ba zai fara yiwa ba. Kuma sai a cikin wani sura a cikin Qur'ani Allah ya gaya mana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kuma ya ƙara gaya mana wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Sai ya ce zalika amrullahi anzalahu ilaikum. Al'amari ne na Allah wannan wanda ya saukar a gare ku. Wa man yattaqillaha kuma yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. To mutum ya yi asaran dukiya, yana da takawa, yana da tsoron Allah, ya yadda Allah ne ke badawa, Allah ne ke hanawa, a hankali wannan dukiyan sai ta dawo. Ita ma jarabawa ce.
Sai na huɗu, Allah ya ce ko kuma rasa rai. Wani naka na kusa da kai yau zai faɗi ya mutu. Wanda dakta yake magana, na san shi, yaron sarkin Shira ne, sarkin Katagum, sorry, Shira ne ko Abdulaziz? Eh, Katagum. Na san shi Abdulaziz sosai sosai, na san shi yaron. Shekararsa 22. Mun sha haɗuwa a Ingila, a je a sha kofi, a je a ɗan ga iska haka, yana ɗan tsuntsaye suna ɗan tafiya, ana jin daɗi. To yau babu shi. Allah ya jaraba iyayensa da rashinsa. Ko su samu wani yaro in mai ladabi ne da biyayya, misali, in sauran yaran ba su da ladabi da biyayya, yanzu jarabawa ce a kansu, ta ya tarbiyyan wa'annan zai gyaru. Ku duba labarin Annabi Musa da Khidir. Da Annabi Musa ya ga Khidir ya kashe wani yaro, sai abin ya bashi mamaki. Yana nan a cikin Suratul Kahaf. Ya za a yi ka zo ka kashe wannan yaron? Wani amsa Khidir ya ba wa Annabi Musa?
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا.
Ai shi wannan yaron fa iyayensa fa muminai ne. Wannan yaron da aka kashe, da na kashe shi, Khidir ke magana, wannan yaron da aka kashe yanzu ni na kashe shi, iyayensa muminai ne, suna bauta wa Allah, suna abin da ya kamata, suna duk wani abu da ya kamata. Misali, ba mamaki Allah zai ba su wani yaro wanda zai musu biyayya. To Allah ya ce wal anfusi, rasa rai. Ba wanda zai ce a cikinmu wani nashi yau bai taɓa mutuwa ba, ko akwai? To in ma akwai, ya kusa ko kai. Shine gaskiyar, saboda ita sai ta zo ne. Ko da ka kasance walau kuntum fi burujin, to wallahi za ta same ka. Mala'ikan ma ya fi mai sauƙi ya ɗauke kan ka tafi sama. Menene a ciki? In guduwa kake so ka yi, to ai shi daga sama zai zo, to ka tafi sama kun haɗe. Na biyar shine Allah ya ce athamarat, abubuwan itatuwa, shinkafa, gero, wake, masara, alkama. Dakta, ka san kai ne fanninka ne, na gaya mana wasu. Shinkafa, wake, gero, alkama, masara, acca, dawa, na marwa, maiwa. To wanne ne maiwa? Ya kamata in tambaya, ai ni ma ilimi nake so in koya sosai ko wanne ne maiwa? Kamar gero take, ita me ake da ita? Da abin da ake da gero ana yi da ita, kuma yadda ake shuka gero haka ake shuka ta. To ni ma na ƙara ilimi, maiwa. Zan nemo sunanta da turanci, inda muka fi ƙarfi sai mu gaya wa turawa in sun isa su noma ta mana, in suna da shi. So Allah ya ce za mu jarabe ku da duk wayannan abubuwan guda biyar ɗin nan. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce muna bushara ga masu haƙuri. Haƙurin da za ka yi a nan duniya, babu wani waje da za ka samu benefit, ka yi yielding productivity na wannan haƙurin kamar ranar lahira. To ina so ku sani yanda ake cewa Zadul Ma'ad, tattali na gobe kiyama, abin da mutum zai tara na gobe kiyama, kasancewa babu wani abu da za ka iya tarawa ka je kiyama ka yi succeeding idan Allah bai jarabe ka ba. Inna Allah idza ahabba abdan ibtilahu, idan Allah yana son ka ma shine zai jarabe ka. Idan Allah yana son ka ma shine zai jarabe ka. Duk wani jarabawa da ake going through, duk wani irin jarabawa da muke going through, wani maybe da shi da iyalin shi ne, wani maybe yaran shi ne ba su da lafiya, wani maybe shi ne ke da wani ciwo, wani bai da abinci, wani kasuwancinsa ya tsaya, wani matarsa ta fi ƙarfinsa. To ni dai ba ni na faɗa ba, ni dai kawai na kawo misali ne. Kowane irin matsala da mutane ke ciki, Allah ya san da wannan matsalar. Kuma as long as kuna invoking ɗinsa, kuna neman taimakonsa, kuna addu'a, Kuma kuna neman matsaloli, kuna neman kai solution a cikin matsalolinku da abubuwa guda biyu, to za ku samu rabauta. Me abubuwan nan guda biyu? Kuma yana nan a cikin Suratul Baqara, tun ma ba a yi nisa ba. Allah ce ku nema taimakekeniya da wasu abubuwa guda biyu. Bisabari, wayannan abubuwan guda biyu, da haƙuri da addu'a. A wancan ayar da Allah ya magana akan jarabta guda biyar daga cikin jarabobi da yawa, misali, shi ma Allah ya ce muna bushara ga masu haƙuri. So babu wani abu da za ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani treasure da za a baka ko commodity wanda yake da value, yake da matsayi kamar haƙuri. Ya zama na cewa kana da haƙuri, kana absorbing abubuwa, amma fa ba wai haƙurin fa kawai mutum ya zo ya mare ka sai ka ce Annabi ya ce mu yi haƙuri, ya mare ka Annabi ya ce mu yi haƙuri, ya zage ka Annabi ya ce mu yi haƙuri. A'a, ba wannan haƙurin ake magana ba. Saboda hadisi ya ce shi mumini ba a dukan shi a waje so biyu, min juhurin wahidin marratain. Idan wannan abin ya faru, to sai ka ɗauki precaution kai ya sake faruwa. Amma haƙurin da ake magana shine idan za ka yi sallah wani lokaci ka san baka yi wani sallah ba, misali mu ce kamar la'asar, ka gaji ka dawo daga ofis, kana buƙatan haƙuri, kana buƙatan sabar, ka tashi ka yi wannan sallan. Ai haƙuri kala uku ne. Akwai haƙuri akan abin da Allah ya hana ka, kai haƙuri ka ƙi. Akwai haƙuri akan abin da Allah ya umarce ka, kuma sallah abin da Allah ya umarce mu ne. Sai kana da wannan haƙurin ya zama na cewa za ka iya tashi ka yi ibada. An ce a yi azumi, mu yanzu kama a Ingila muna azumi awa 19, awa 19 for the past 3 years, azumi awa 19 muke yi. Sai wannan shekaran nema da yake lokacin na dawowa baya, shine wannan shekaran za su yi awa 18, shekaran sama za su yi awa 17. To amma musulman da ke garin, Allah ya alkawari zai kawo sauƙi. Idan azumin ya zawo Disamba, azumin awa 9 kawai za su yi. Ku kuma za ku gane yayi, za a zo lokacin, ni lokacin can zan tafi, mu je mu yi azumin mu awa 9, saboda rana tana fitowa ƙarfe kusan 8:30, duk inda ƙarfe 4 ya ta faɗi. Kaga sai a ci girki daga 4 har lokaci ya zagayo. So ‘yan uwa, ina so mu ɗauki darasi da jarabobi da Allah yake muna a rayuwa. Allah yana turo wa'annan jarabobin ne saboda yana son mu. Ku duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin kashi 100 a jarabawar da Allah ya jarabci Annabi da shi, kashi 1 ba a maka ba, ɗaya ba a maka ba. Ya je fa Ta'if. Me aka mai a Ta'if? Aka jefe shi. Saboda me? Saboda da'awa da yake yi. Mala'iku suka zo suka ce kaga duk abin da kake so a musu. Sai ya ce illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ku duba fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba wani irin firici malam, ko a larabcin ma zaka gane wannan magana ne ta annabawa, daɗinta daban ne. Kai za a buge ka ce fala ubali, baka damu ba? Dan uwa, in ka je da'awa aka jefe ka, zaka ce fala ubali? Ni nan kuna gani na, ni ma ba zan yadda ba sai in an fi ƙarfi na. Idan muka je da'awa za mu kare haƙƙin waɗanda muke wa da'awa, kuma mu ma dole mu yi ƙoƙari mu kare namu haƙƙin, kuma su ma za su kare namu haƙƙin saboda sun san mutuncinmu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna muna an exemplary conduct. Shi yasa Allah ya gaya muna a cikinku akwai manzan Allah. Uswatun, yana da halaye hasana masu kyau, amma liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Sai fa wanda fa wayannan fa ranan ƙarshen fa da ake magana.
Wanda ke tsoron Allah, da wanda yadda za a haɗu da Allah, da wanda yadda zai karanta takardan shi, duk wani yadda da ya kamata ka yi a matsayinka na musulmi ka gama yin shi, to shine za ka ɗauki halayen Annabi ka yi ƙoƙari sallallahu alaihi wasallam ka yi replicating wajen me, wajen zama kai ma ka zama kana da quality a cikin duk wani abu da kake yi. Amma ba wai ka zama so cheap ba, ka zama baka da wani worth a idan mutane. Matsayinka na mumini ya kamata a ce kana da worth, kana da haiba, kana da kwarjini, kana da cika ido a matsayinka na mumini. Ba wai kawai daga an ganka ba kai matsayinka na musulmi kawai ga kanan kaman taliya, sai dai kawai kai haka kai haka. Kuma akwai wayanda suna haka daga ciki. Shi yasa nake so matasan da ke nan ku dage. Mu ba ku san irin challenges inda muke facing da Turawa ba. Za ka je kana so ka yi magana akan titi, za a kawo maka threat, za a ce wallahi sai an zo an kashe ka. Kuma ka san fa za a iya kashe kan. Iyaka abin da zai faru na aika ka lahira sai dai a ta wani shari'an banza da bai da amfani da 'yan sandan Ingila. Akwai abin da muke ce ma street da'awa. Duk shekara muna yi, sai ma da COVID ne zo ba mu yi ba. Muna tafiya da Kur'ani da takaddun hadisai da komi, mu tafi kan titi muna da'awa. Amma da yake akwai adalci na addini a can, ba wanda zai ce ma kaza ya ka zo kan titi. Ai akwai pedestrian walk, akwai kuma titi. So ka shiga pedestrian walk, ka riƙe takardunka, ka yi komi. Muna yin shi under wani charity ana ce mai Islamic Relief, da ɗan wani bokitinmu muna karɓan donations. Kowane shekara muna yin wannan abun, sai da COVID ne zo ba ma yi. Akwai wayanda za ka je ka haɗu da su ka ba su takarda, wallahi miyau za su tufa ma. Ya kai jifar da aka yi wa Annabi? Kuma can akwai yanci, ka taba su ne a ɗaure ka kawai, a ce za ka kawo Islamophobia. To amma mu ko Islama waye za a kawo, we want to Islamatize the nation. Mu abin da kawai muke so kenan. To amma kar mu sake mu zama mun ɗauki hankalinmu wajen tanadi da za mu yi kanmu, saboda gobe duk abin da na sa, Allah ya gaya a cikin Kur'ani, ya ce a cikin Suratul Hashr, ya ce duk wani abu da ka yi, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, wallahi duk wani abu da kai putting forward shi zaka je ka gani. Ba za ka ba da naira 1 sadaka ka je ka ga naira 700 ba. A amma haka fa zai yi, saboda Allah ya gaya cikin wani aya, ya ce misalin sadakan da za ku ba da ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba. So haka zai yi, amma ba za ka sa abu ɗaya ba ka ce misali ka ce ka kai naira 1 sai ka je ka ga rabin naira, wannan ba zai yi ba. Amma Allah zai iya ninka maka duk wani aiki mai kyau da ka yi. Kuma ya zo a cikin Ƙur'ani, Allah ya gaya muna a cikin wani aya a cikin Ƙur'ani, ya ce muna me? Ya ce mu ɗin nan duk mu gama zunuban da za mu yi, amma fa idan muka tuba, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. To da Allah wani irin bonanza ne kai wannan? Lecturer ka ko me zaka bashi in ya sa ma F ka ci F har abada wallahi. Amma Ubangiji ya ce ba komai, ka yi laifin kawai ka zo ka nema gafara ne. To duk wa'annan gafara da ake, Dakta, me jam'i na gafara da Hausa? Gafar faru? Gafara? To duk wannan gafara da muke nema za mu gan shi gobe kiyama, za mu same shi a can. So a ƙarshe nasihata da zan yi, duk wani abu da ya same mu, whether natural disaster, whether wani human or physical occurrences, ko menene ya same mu, ko ya magnitude in shi yake, mu san cewa Allah bai manta da mu ba. Kuma yanda ya ce idan muka yadda da shi, ya ja'allahu makharaja, zai fitar da hanya. To in Allah ya yadda, duk wani wanda yake going whatever difficulty a rayuwan shi, kuɗi ne mutum bai da shi, takalmi ne aka sace mai a masallaci yake so ya siya sabo. Dakta, na ji kayi wa'azi akan kasuwan takalminka daga Madina kyal kyal kyal, amma aka ɗauke maka shi. Ko menene misali mutum yake nema daga wajen Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi matuƙar yana da takawa. Duk wannan provision da ake magana, ka yi sadaka, ka yi waye, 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 idan babu takawa, abin da ka yi shine ka zuba ruwa ne kamar a kwandon tumatir.
Ka zuba ruwa ne kaman a kwandon tumatir. In an zuba ruwa a kwandon tumatir, me yake samun shi? To, is the same thing. Ka yi ayyukan babu lada, ba ka sami komi ba. Saboda me? Saboda ka ba kai samu takawa ba, so ka yi wasting aikinka gabaki ɗaya. Wannan shine takaitaccen nasihan da zan yi muna gabaki ɗaya, shine Allah sai ya jarabe mu. Jarabawa dole ne, muna so ko ba ma so sai an jarabe mu. Mun riga mun zo duniya, kuma ba za mu koma cikin iyayenmu ba. Wannan kuma an wuce wannan phase ɗin. Cycle ne aka yi mu, muka zo cikinsu, suka haife mu, muka girma. To cycle ɗin sai ya juya, saboda kun san shi cycle baya farawa haka, sai ya tafi gabaki ɗaya. To lokacin da zaka je ka yi joining final quarter na wannan cycle ɗin shine lokacin da me? Shine lokacin da zaka shiga cikin wannan abin, sai ta ɗan matse ka ta ce maka, "Welcome to the final destination, we have arrived." Kun san kuka sauka a jirgin sama, za a ce muku "Welcome to kaza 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 kaza, welcome." To ita za ta ce muku, "Welcome to the final destination, kun zo gidan gaskiya, a yanzu za a fara. Duk wannan rayuwar da kuka yi delusion ne, mirage ne, ya wuce. Yanzu duk wannan ayyukan da kuka yi, lokaci ya zo for accountability." Allah Ubangiji ya sa mu yi kanmu tanadi mai kyau a gobe kiyama, mu tadda ayyukan da muka yi masu kyau, wanda ba mu yi, wanda muka yi marasu kyau, Allah ya juya muna su yanda ya gaya muna a Qur'ani zai muna wannan rahama, ya juya muna su su zama ayyuka masu kyau. Amma fa da sharaɗi, ba za kawai su juya haka fa mutum yana ci gaba da aikin banza. Ka nema gafara, sannan sai kuma ka tuba, ka sa linzami, ka ce ba za ka sake irin wannan ɓannar ba. Aqulu qawli hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Ɗan uwa cikin malamai shabab matasa masu da'awa a ƙasar Turai ya kawo mana ziyara na masallaci, Allah saka da alkhairi. Ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, mutumin da yake wa'azi da Turanci kullum, ka zo ka yi Hausa, ka yi ƙoƙari da dai ka yi ta kwafsawa a cikin Hausa. Allah ya gaya. Ko ba ku ji ya gaya ba? Allah ya faɗa za ka je. Dan kada wani ya ɗauko mana takarda ce mai malai yake nufi da Allah ya gaya. Allah ya saka da alkhairi. Akwai series na lectures da malam zai gabatar a ƙarƙashin Light of Guidance. Light of Guidance kwana guda uku ne. Light of Guidance Islamic Tour a Kano. Day 1, ranar Talata kenan, 6 ga watan September, malam zai yi kalma akan productive Muslim. Productive Muslim, who is a productive Muslim, a FCE Kano, a ɗakin taro a cikin FCE Old Site kenan ko, a ƙarfe 4 da ka yi ƙoƙari ka yi sallar la'asar a FCE Kano ranar Talata insha Allah ta'ala. A Sheikh zai ba da talk akan productive Muslim. Day 2, ranar 7 ga watan September, akwai talk da malam zai bayar akan worthy Muslim. Worthy Muslim shi kuma a wani masallacinmu na Shagari Quarters, Jumaat Mosque of Zoo Road, a magariba zuwa isha'i, a masallacinmu na Ahlus Sunna a nan na Shagari Quarters da yake gaba da Zoo Road. Sai day 3, 8 ga watan September, malam zai magana akan holding on to your religion in the time of destructions. Holding on to your religion in the time of destruction. Malam zai magana a venue din shine Al-Istiqama University, Sumaila, Kano. Al-Istiqama University, Sumaila, Kano, ƙarfe 4 daidai na rana, ranar Alhamis kenan ko? Insha Allah. Wannan na Shagari Quarters ranar Laraba, na FC ranar Talata kenan. A Talata, Laraba, Alhamis, waɗannan su ne ziyarori guda uku da malam zai gabata a wannan wurare. Muna fata Allah saka malam da alkhairi da kuma dukkan shabab da suke tare da shi suka rako shi. Kuma Allah karɓi ibada, Allah ya ba da nasara, Allah sa ku yi komai, kuma Allah mai da kai gida lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya. Na'am.
Na ina? Masallacin Shagari Kwatas, masallacin Juma'a nan na ji masallacin Malam Zifi ne ko shi ne. Eh, ni ban san sunan kusa da filin ball. Me sunan masallacin? Abdullahi bin Abbas ko? Yawwa, Abdullahi bin Abbas. To nan ne insha Allah ta'ala. Kuma duka waɗannan tokens ɗin za a gabatar da su ne da Turanci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma akwai wuraren mata an tanada. Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya taimake mu. Muna so samari matasa su rinka zuwa. A cikin ku akwai wanda Allah ya musu baiwa da yaren Turanci nan, ko za su iya picking su taimaka wajen isar da saƙo. Mu fara shiga Sabon Gari wa'azi daga nan zuwa shekara 2 ko 3 insha Allah ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.